Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a wannan gidan na Habib 24 TV, wanda muke kawo muku shirye-shirye a gidan nan namu mai albarka, kama daga koyar da Turanci da wasu shirye-shirye dai wanda duk masu bibiyar gidan nan sun riga sun san tsawon lokacin da muka ɗauka muna yin aiki da shi. Kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon, ga wani hoto nan, hoton wani littafi. Za ku ga daga sama a rubuta Queen Primer. Queen Primer littafi ne da ya ƙunshi Turanci da yanda za ka yi magana da yanda za ka haɗa harafi tun daga matakin farko har zuwa matakin da lokacin da za ka kai za ka iya haɗa kalma da kalma. Abin da ya ƙunsa a ciki shine, ga shi nan sun rubuta, sun ce containing, ma'ana abin da ya ƙunsa course of reading, a wasu jimloli na karatu, sannan kuma spelling, yanda za ka furta wani abu, sannan kuma da writing and table, da yanda za ka yi rubutu da kuma. Wannan littafin shine kashi na farko. Idan za ku bi mu sannu a hankali, za mu kawo muku har littafi na biyu. Yanzu dai da farko za mu fara da shi wannan littafin, kashi na farko kenan, wato Queen Primer in wanda kamar yadda suka rubuta new edition. Kamar yadda kuke gani shine part one, ma'ana na farko, inda ya ƙunshi abu kamar haka. Gashi nan za ku gani yanda ya rubuta dai a cikinsa. Gashi nan za ku aljani, ma'ana an yi shi ne saboda nuni da abin da ake son a koma. Kowa sanin kowa ne harafin Turanci sun ƙunshi kalmomi, wanda da kalmomin ne za ka samu damar da za ka haɗa dukkan wata magana wacce za ka furta ta da baki har zuwa lokacin da za ka iya Turanci. Inda muke da harafi guda 26 wanda ya haɗa da A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. In za ka lissafa ɗaya bayan ɗaya, yan muna da harafi guda 26, inda a ciki akwai wasula, akwai baƙaƙe. Inda a darussanmu na baya mun bambance muku haka. Wannan muna ƙara jaddada muku ne akan in mun shiga littafin nan, ya kamata mutum in yayi gaba kada ya dawo baya. Za ku ga kalmomin kala biyu, ga wasu nan, wannan su ake kira da italic word. Italic word kamar wanda su kuma na saman su ne wanda ake kira da symbolic, ma'ana manyan haruffa dai. Wannan da kuka gani iri ɗaya ne da wannan, sai dai su wannan ana ce musu ƙananun baƙi, inda su ma in kun lissafa duk ɗaya ne. Su ma ƙananun baƙin ana iya yin su a italic word kamar yadda da wannan da wannan da abu ɗaya ne. Kamar yadda ya kasance shi ma da wannan da wannan abu ɗaya ne. Da wannan da wannan shi ma abu ɗaya ne. Da wannan da wannan shi ma abu ɗaya ne. Da wannan da wannan shi ma abu ɗaya ne. Sai dai abin da ya bambanta abun salon rubutun. Wanda salon rubutun shi ne ke bambantawa, amma duk ma'ana ɗaya. Kuma kowanne akwai yanayin yanda ake yin amfani da shi. In dai kuna bin mu a gidan nan, insha Allahu za mu zo wajen da za mu bambance muku dukkan inda ya dace ka yi amfani da kowanne daga shi baƙaƙen. To, kamar yadda za mu koyar da ku cewa su waɗannan baƙaƙen dole akwai abin da ake cewa two letters word, three letters word. Duk wannan da ka gani ana kiransu letter. To, in an haɗa su da wani akwai ma'anar da zai ba da. Ma'ana in ka ɗauki A ka haɗa ta da B, ka ga ab, ba ta ba da wani specific ma'ana ba. Kamar in ka ɗauki B da E, ka ga za ka iya cewa B, B, inda da Hausa za ka iya cewa be. Amma a Turanci B da E tana nufin B. In ka ɗauki B da O tana nufin bo. In ka ɗauki U da kuma harafin S, Za ka iya haɗa kalma ta us. To, wannan baƙaƙen guda 26, akwai inda za ka zo dole za ka yi amfani da su domin ka haɗa wata kalma wacce za ta baka sound. Ma'ana, in aka ce off, ai ta ba da sound. To, ya ake haɗa ta? Za ka ɗauki P au U ɗin nan da kuma P. Ita ce za ta baka harafin off. Akwai kuma of ɗayar wannan, in ka ɗauki O ka haɗa da F, of the, ko kuma of me, ko kuma za ka iya ɗaukan of ka haɗa ta F guda biyu, shine off. To, wannan a taƙaice kenan wajen baƙaƙe, inda za mu tafi kai tsaye wajen me ake nufi da two letters word. Two letters word su ne haɗa kalmomi biyu inda za su ba da amo. Abin da ake nufi da amo, sauti. Wani lokacin kuma bayan an haɗa amo sai su ba da ma'ana. Misali nan, ai kun ga an rubuta I da kuma T. Abin da ake kiranta it, I F. Abin da ake kira if, I N. Abin da ake kira in, I S, is. To, wannan abun shi ake kira two letters word, inda kuma akwai three letters word. Misali nan, A T, at, A N, an, A M, am, A S, as, O N, on, O X, ox, O F, off, O R, or, L O, low, N O, no, N G O, go, S O, so, H E, he, M E, me, W E, be, B E, be, M Y, my, B Y, by, U F, off, U S, us. Wannan shi ne ake kira da two letters word. Letters, harafi guda ɗaya shine letters. In ka haɗa shi ya zama two letters word. In ka bar shi guda ɗaya letters, yanzu wannan abun da muka yi shi ake kira da two letters word. Wannan su ne kamar yadda da muka faɗa muku na manyan baƙi na harafin Turanci. Gashi nan ABCD zuwa Z, inda ga ƙananan su nan, inda ga misalin da muka kawo muku nan: I, T, F, I, F, if, I, N, if, har zuwa dai harafin da muka kawo muku nan. Ga su nan an taƙaita shi a nan. We, at, it, at, on, lo, he, my, do, D, O, do. To, sai aka ce bayan two letters word, three letters word, wanda in ka haɗa shi shine zai baka ma'ana wacce za ka iya fidda wata magana wacce take da ma'ana. Kamar yanzu THE, ai kun ga letter guda uku ne aka haɗa, shi ne ake kira the, the. Sai nan kuma aka haɗa THIS and A N, and, HAS, has, FOR, for, YES, yes, the, this and has, for, yes. Waɗannan two letters word ne in kuka lura. Waɗannan su ne three letters word zuwa haka, inda a hankali a hankali za mu zo muku a bidiyon mu na gaba mu faɗa muku yanda.
Za ka iya yin amfani da su don su ba da ma'ana. Su two letters ɗin, za mu tafi three letters word. Ku biyo mu a bidiyo na gaba inda za mu tashi a nan wajen kawo muku yanda three letters word ta kasance. Ku ci gaba da subscribing na wannan gidan na Habib 24 TV domin kawo muku ingantattun bidiyoyi wanda za ku ilmantu, wani lokacin ku nishaɗantu. Muna godiya sosai.